Rigar Datti, babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Ta yi shiru, yau kam ba ta da halin kare Ashraf. Kawu ya daka mata tsawa ya ce, "Anisa, ba ki da hankali ne?" Ta kalli Kawu cikin tsananin takaici ta ce, "Amma Abba." Hannu ya ɗaga mata, hakan ya sa Umma ta zaunar da ita a kusa da ita. Ashraf wanda ke zaune, sai dai duk masifar mutum ba zai taɓa gane meye yake yawo a ransa ba, sam babu ɓacin rai ko farin ciki a tattare da shi. Kawu ya ce, "Asim, faɗi me ka gani?" Hankalin Asim a kwance ya sanar da abin da ya gani har da ƙarin cewa wai suna ganin shi suka tura ƙofar ɗakin suka rufe, sai da ya daɗe kafin su fito. Momi ta runtse ido, zuciyarta na wani irin zafi. Umma ta shiga tafa hannu tana salati. Ita kam Anisa kafa Ashraf kawai ta yi da ido, ji take kamar za ta mutu don tsananin kishi. Kawu ya kalli Ashraf rai a ɓace ya ce, "Wani irin iskanci ne hakan, Ashraf?" Ashraf ya miƙe daga zaunen da yake ya kalle su, ga mamakin su murmushi suka ga ya saki. Ya jinjina kai ya ce, "Tunda maganar Asim ita ce gaskiya, ba na ji ina da abin cewa." Yana kaiwa nan ya nemi hanyar fita. Umma cikin ƙuluwa ta ce, "Lallai kuwa Alhaji, yarinyar nan dole ne ta bar gidan nan. In shi ba a isa da shi ba, ai ita kam ƙarya take." Ashraf ya juyo ya kalle ta sannan ya kalli Anisa da take zaune kamar gunki. Ya buɗe baki zai yi magana ya ji Momi ta ce, "Gaskiya ni ma Alhaji yarinyar nan bata kwanta min ba." Fuskar Ashraf ce ta canza, yanzu kam ransa ya ɓaci sosai. Bai damu in kowa ya mai abu ba, amma ya tsani ya ga mahaifiyarsa na goyon bayan masu abin. Kawu ya kalli Asim ya ce, "Ai ba sai an ja da tsauri ba, yanzun nan za a kira ta ta bar gidan nan." Ashraf ya haɗiye wani abu sannan ya ɗauke idonsa daga kan Momi, ya maida shi kan Kawu, ya kalli Kawu ya ce, "Kawu, ba na son abu ya ji da zafi, sai dai in aka kai ni bango ba na jin kowa zai ji da daɗi a gidan nan." Yana kaiwa nan ya yi waje. Momi ta dafa kanta, tana ji Umma na cewa, "Allah wadaran naka ya lalace, sam yaron nan ya fi ƙarfin kowa a gidan nan." Kawu ya yi shiru, shi kansa ya kasa magana. Ashraf kam yana fita ya kira lambar Habib. Bugu biyu Habib ya ɗaga ya ce, "Yau kuma soyayyar ce ta tashi?" Ashraf ya yi tsaki ya ce, "Habib, don Allah makarantar Abbanka wace iri ce?" Da mamaki Habib ya ce, "Lallai Ashraf, kana nufin baka ma san me Abbana yake ba?" Ashraf ya ce, "Malam, dole ne sai na sani, ba gashi ina tambayar ka ba yanzu?" Habib wanda bai ji daɗin kalaman Ashraf ba ya ce, "Firamare ce da sakandare." Ashraf ya ce, "Day ce ko boarding?" "Day ce mana." Ashraf ya ɗan shafi kansa sannan ya ce, "Habib, boarding school nake son a sa Nafisa, gashi ka san ta yi girma, ba ilimi gare ta ba." Habib ya yi shiru can ya ce, "Kar ka damu, aminin Abba matarsa ita ce principal ta makarantar kwana da ke nan Minjibir, sai a ɗan yi mata cuwa-cuwa ko JS3 ne a saka ta." Ashraf ya ɗan saki fuska ya ce, "Yauwa Habib, hakan ya yi." Habib ya yi dariya ya ce, "Ba za ka gode min ba?" Ashraf ya ce, "In komai ya kammala zan gode ma, amma please ka tambayi Abban yanzu don ina son ta tafi a satin nan." Habib ya ce, "Shi kenan." Yana kashe wayar ya yi ajiyar zuciya sannan ya maka ma inda ya fito wani mugun kallo na takaici ya yi gaba. Su kam a ciki sai tada zancen suke yi. Momi kam duk ranta ya gama dagulewa. Rai ɓace ta fito daga falon ta yi ɓangaren su Little. A zaune ta ga Little a kan gado ta zuba tagumi. Nafi kuma ta rakuɓe a gefen gado, ta cusa kanta cikin cinyoyinta. Abu ɗaya ke yawo a ranta, ta ja ma Ashraf faɗa, ita abin da ke damunta kenan. Muryar Momi ce ta sa ta ta ɗago kai. Momi ta tsaya a kusa da Little ta ce, "Nafi ta faɗa miki abin da ya faru?" Jikin Little a sanyaye ta ce, "Momi, baki san Nafi ba ne, ko me ke damunta ba za ta taɓa faɗa min ba." Momi cikin faɗa ta ce, "Ai kuwa yau dole ta faɗa, tun da gashi can ta ja ma Ashraf cin mutunci." Nafi wacce jin hakan ya sa ta miƙe cikin tsoro, ta matso kusa da Momi ta tsugunna a gabanta ta ce, "Wallahi Momi ba abin da Yaya ya sani, bai ma san ni ce na je ɗakin ba." Momi ta ce, "Mene?" Nan Little ta faɗa mata ita ya ce ta je, ita kuma ba ta da lafiya, shi ne Nafi ta je. Jikin Momi ne ya sanyi, ta kalli Nafi ta ce, "To aka ce kina ɗakinsa?" Nafi ta share ƙwalla ta ce, "Momi, ba shi da lafiya fa." Idanu Momi ta zaro ta kalli Nafi jiki a sanyaye. Nafi wacce idonta ya rufe da son kare Ashraf ta ci gaba, "Momi, wallahi tun safe ba shi da lafiya, kuma yana jin jiki.
Ni a ganina bai kamata ma a ce kaf gidan nan ba wanda ya san halin da yake ciki ba. Hannu ta sa ta rufe bakinta. Me take faɗa? A ranta ta ce, amma ai Anisa ta sani. Momi ta yi shiru, a hankali ta juya ta yi waje bata ce komai ba. Little ta kalle ta ta ce, "Lallai Nafi, dama kin iya zaƙewa haka." Nafi ta kalle ta ta ce, "Maryam, baki san halin da Yaya yake ciki ba ne. Sannan a ce da ke ƙanwarsa da mahaifiyarsa ba wanda ya sani. Na ɗauka in ba shi da lafiya Momi ya kamata ya fara sanarwa." Little ta yi wani sassanyen murmushi ta ce, "Nafi kenan. Baki san komai ba akan harkar rayuwar gidan nan." Nafi ta mata kallon mamaki. Little ta ce, "Kar ki damu, zan sanar da ke komai gobe. In kika je za ki gane dalilin da ya sa Yaya baya shiga harkar Momi." Nafi ta yi shiru bata ce komai ba. Momi ta fito jiki a sanyaye, kanta sai sara mata yake yi. A waje ta hango Anisa ta taho kamar zaki riƙe da wata zungureriyar waya. Tana tafe Umma na mata magana, amma da alama ba ta ma jin me ake ce mata. Momi tana tsaye a ƙofar su Little har Anisa ta ƙaraso, idanuwanta sun canza. Da mamaki Momi ta kalle ta ta ce, "Nisa, miye hakan?" Anisa wacce sai huci take ta kasa magana, sai neman cusa kanta ciki take. Momi ta sa hannu ta riƙe ta ta ce, "Nisa, miye hakan wai?" Umma ce ta ƙaraso cikin kinibibi ta ce, "Yauwa, gwara da kika riƙe ta, wai Nafi za ta je ta zane." Momi takaici ya kama ta ta ce, "In kuma Ashraf ɗin ya ji ki, ki ce me?" Kallon Momi ta kamar mai shirin kuka ta ce, "Momi, amma kina ganin." Momi ta ce, "Laifinki ne. In har Nafi ta fi ki sanin me ke damun Ashraf, ke da zai zama mijinki amma a ce ba ke ce mai kulawa da shi ba." Umma ta ce, "Wace irin magana kike yi haka? Haba Amina, ya za ki sa yarinya a gaba, wacce ranta yake a ɓace ki ƙara ɓata mata?" Momi ta kalli Momi, sai dai takaicin abin da yake faruwa ya sa ta kasa tanka mata. Umma ta juya kai ta ce, "Haba Amina, wace irin zuciya gare ki? A ce ke kawai ɗanki kika sani." Momi ta juya ba tare da ta sake magana ba. Anisa ta ƙara zuwa wuya. Gani take kamar saboda Nafi ita ma Momin take mata haka. Hannunta ta fizge daga kan Umma ta yi ciki a zuciye. Nafi kam ta ɗauro alwalar isha'i kenan ta zauna a bakin gado. Ta rasa abin da ke mata daɗi. Ta ji an banko ƙofa da ƙarfi kamar za a ɓalla. Da sauri ta kalli ƙofar. Little da ke zaune a kan kujera ma ta ɗago da sauri. Anisa a zuciye ta shigo ɗakin. Nafi da ke tsaye ta shiga kallonta cikin tsananin tsoro. Little ta miƙe ta ce, "Yaya Nisa, miye kuma hakan?" Anisa ta buga mata wata muguwar harara sannan ta nufi kan Nafi gadan-gadan. Umma kuma ko kunya tana tsaye a baya. Da ƙarfi Little ta ce, "Wallahi Yaya Nisa kika dake ta sai na haɗa ki da Yaya." Cikin ƙuluwa Anisa ta wurga mata kallo. Little ta kalle ta tare da ɗaukar wayarta ta ce, "Wallahi kika dake ta yanzu zan kira shi." Anisa kam ta ƙulu fam kamar za ta fashe. Umma ta matso ta gaura wa Nafi mari iya ƙarfinta. Sannan ta kalli Little ta ce, "Ni ki tabbatar kin faɗa mai. In ya so ya zo ya rama mata." Tana kaiwa nan ta fizgi hannun Anisa ta yi gaba. Nafi kam ko kuka ba ta yi ba don ganin zabgegiyar bulalar da ke hannun Anisa ya sa ba ta ma ji zafin marin sosai ba. Momi kam ana idar da sallah ta yi ɓangaren Ashraf. A hanya suka haɗu da Momi. Bai ce mata komai ba, sai dai ya san gunsa ta zo. Nan ya buɗe ya shiga tare da kunna ƙwan wuta. A buɗe ya bar ƙofar, hakan ya sa Momi ta shiga. Shi kam ɗaki kawai ya wuce ya ɗau ruwan da Nafi ta gasa mai gun ciwon ya zubar a toilet. Sannan ya matse towel ɗin ya shanya sannan ya fito. Momi na zaune, hakan ya sa ya je ɗan nesa kaɗan da ita ya zauna a ƙasa. Momi ta kalle shi jiki a sanyaye ta ce, "Ashraf, abin da ya faru ɗazu ka yi haƙuri." Ɗagowa ya kalle ta, idanuwansa sun yi ja. Jikinta ya ƙara yin sanyi. Cikin wata irin murya wanda mai sauraro shi kaɗai zai fahimci abin da ke zuciyar mai maganar, Ashraf ya ce, "Kin taɓa yadda da ni Momi? Ko me aka faɗa a kaina tun ina ƙarami kin taɓa yin bincike kafin ki mun faɗa?" Momi idanuwanta suka ciccika da ƙwalla. Sai dai tsananin tausayin Ashraf da ke yawo a ranta. Hannu ya sa ya bugi inda zuciyarsa take da ƙarfinsa, wanda kana iya jiyo ƙarar dukan ya ci gaba. "Kin san ya nake ji a raina a duk sanda kika zarge ni da abin da ban yi ba?" Kasa ƙarasa kalamansa ya saboda wani raɗaɗi da zuciyarsa take mai. Momi wacce ganin yanayin ɗanta da bata taɓa gani ba ya sa hawayen da take ɓoyewa suka zubo ta gefen idonta. Kallonsa ta yi cikin dauriya ta ce, "Ba haka ba ne Ashraf." Ya kalle ta sannan ya yi wani murmushin takaici ya ce, "Nafi za ta tafi makarantar kwana a satin nan insha Allah." Momi ba ta ɗauke ido a kan shi ba ta ce, "Amma na ga kamar ba ta da karatu." Ya sake yin wani murmushin wanda ita kam Momi sam ba ta san ta ga ya yi ba.
Saboda bata sani ba me yake nufi, ya ce, "Eh, hanya za a mata ta shiga JS ko 3 ne, in ya so sai a dinga mata lesson kuma a makarantar." Momi ta jinjina kai ta ce, "Hakan ya yi, sai dai ba ka ganin karatun zai mata wahala?" Ashraf ya ɗan taɓe baki ya ce, "Wannan kuma ruwanta." Momi ta ce, "Shi kenan, in makarantar ta fito sai ka faɗa min sai mu je a mata shopping. Allah ya baka lada ya kuma yi albarka." A cikin ransa ya ce amin. Ta miƙe ta ce, "Bari in je." Bai amsa ba, ko in ce ta san ma ba zai amsa ba. Tana fita ya bi bayanta da kallo, sannan ya koma ɗaki ya ɗauko diary ɗin mahaifinsa, wanda wasiyya ce kawai ya bar mai. Shafin farko wanda a kullum sai ya karanta shi yau ma shi ya karanta. Ashraf, kada ka kuskura ka bar mutane su san abin da ke zuciyarka. Ka dinga ƙoƙarin ɓoye baƙin ciki ko farin cikin da ke ranka. Kar ka bari wani ya san sirrinka. Wannan ita kaɗai ce hanyar da zai sa ka kare kanka, ko da kuwa 'yan uwanka ne na jini. Ashraf ya share zufar da ta keto mai duk da sanyin AC ɗin da ke ɗakin. Murmushi ya wanda kana gani ka san na baƙin ciki ne. A fili ya ce, "Dad, zan iya jure hakan kuwa? I'm really lonely." Ya kwantar da kansa kan gado, kafaɗarsa na masa zugi, sai dai zugin da ke zuciyarsa ya fi ƙarfin wannan. Habib kam da kansa ya samu Abbansa ya mai bayani. Abban Habib na tsananin son Ashraf. A lokacin ya kira wayar abokinsa ya sanar da shi. Sun yi rashin sa'a matar tashi an mata transfer zuwa Rumfa College, sai dai ya sanar da su ai ƙanwarta ma principal ce ta FGC na Kazaure. Nan ya sanar musu in suna son can ɗin to a yanzu zai kira ƙanwar matar tasa ya faɗa mata. Nan Habib ya ma Abba alama da a yadda, sun yi sallama a kan zai kira anjima. Ba a daɗe ba ya kira tare da sanar da su ba matsala, duk sanda suka shirya ko gobe ne su kai ta. Nan Habib ya kira Ashraf ya mai bayani. A ɓangaren Ɗanliti kuwa 'yan sanda sun gaji da ajiyarsa, ga shi abin haushi ba shi da alamar sanar da su inda Ashraf yake, duk kuwa da dukan da suka mai. Hakan ya sa haushi ya kama su suka cillo shi waje tare da ƙwace wuƙar da ke jikinsa. Ɗanliti ya sha kuka wiwi, ga shi ko ficika ba shi da shi, ga yunwa da take damunsa. Da ƙyar ya miƙe ya ɗingisa ya shiga gari, ya yi sa'a ya samu wani mutum ya ba shi ₦100, nan ya gangara ya sai wainar gero. Kan ka ce me ya cinye. Tagumi ya baza ya ce, "O ni Ɗanliti, haka rayuwata ta koma, daga boko sai a nemi halaka ni, yanzu ni ina zan nufa in nemo Ashaf ɗin?" Ya jingina kansa da bango, zafin rana na damunsa. Washegari da safe Habib ya je makarantar mahaifinsa, ya ma Nafi takardun ƙarya na firamare da kuma JSS 1 and 2, sai dai takardun sun nuna sam ba ta da ƙoƙari, nan ya taho da shi gidan su Ashraf. Yau gidan an tashi kowa zuciyarsa ba daɗi, musamman ma Umma da Anisa. Little kam ta tafi makaranta. Ita kam Nafi tana kicin ta zaƙe sai aikin girki take, suna yi suna 'yar hirarsu da Gwaggo. Suna gamawa ta fito duk jikinta ya ɗan ɓaci. Amra ce ta ƙaraso gunta da gudu ta ce, "Wai ki zo in ji Yaya." Nafi ta kalle ta cikin zaƙuwa ta ce, "Yaya Ashraf." Kai Amra ta ɗaga mata, ai kam Nafi da sauri ta nufi ɓangarensa. Tana tafe tana goge fuskarta da hannu. Tun jiya take son ganin shi sai dai ba yanda za ta yi. Fuskarta a sake ta ƙwanƙwasa ƙofar, ta saba in yana ciki. Sai dai ya ce ta shigo, in dai har ba makulli ya sa ba. Sai dai yau gani ta yi an zo an buɗe. Da fara'arta ta kalli mai buɗewar ta ce, "Yaya ina kwa?" Kalamanta ne suka tsaya ganin Habib a tsaye yana mata murmushi. Jin ta tsaya da magana ya ɗan kanne ido cikin salonsa ya ce, "Haba Nafi, ba ni kika so gani ba ne?" Da sauri ta girgiza kai alamar a'a, sannan ta ɗora da cewa, "Ba haka ba ne Yaya Habib." Habib ya ɗan matso kaɗan, hakan ya sa ta ɗan ƙara matsawa. Ƙara matsowa ya ita ma ta ƙara matsawa. Sam bata kula ta zo ƙarshe ba, ta yi baya za ta matsa kawai ta ji za ta faɗi. Da sauri ya sa hannu a ƙugunta ya taro ta. Nafi kam har ta rintsa idonta kam. Jin an riƙe ta ya sa ta buɗe ido a hankali. Habib ya sakar mata wani lallausan murmushi, sannan ya matso da fuskarsa ya ce, "Me yasa kika tsaya da maganar ki to?" Yawu ta haɗiya da ƙarfi sannan ta ɗan motsa baki ta ce, "Yaya Habib ɗan sake ni." Jin ta waske bata bashi amsa ba ya sa ya ɗago ta, tare da sake cewa, "Shi kenan na haƙura da gaisuwar." Bata jira ya ƙarase ba ta ce, "Ina kwana?" Dariya ya ɗan yi sannan ya ce, "Nafi kina burge ni na rasa mai yasa." Ƙasa ta yi da kai don ita kam ta san wasa ne a ce tana burge wani. Ashraf da ke zaune a kujera duk yana kallon me suke yi, kasancewar ƙofar a buɗe. Habib ya Ba ta waje. Wani ƙaramin tsaki ya ja tare da girgiza kai ya ce, "In kun gama sai ku shigo don ni ina da abin yi." Nafi ta kalli inda Ashraf yake, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi tare da tsananin takaicin ganinta da ya yi. Habib ya matso da niyyar riƙe mata hannu, da sauri ta ɓoye hannun a baya. Kallonta ya fuska a sake sannan ya ɗan yi gaba ya ce, "Ki shigo." Da sauri ta shige, jikinta duk ya sanyi. Ashraf na zaune yana kallo ta ƙarasa tare da zama a ƙasa. Habib ya kalle ta ya ce, "Zauna a kan kujera mana." Ashraf ya buga mai wani mugun kallo ya ce, "Mu sa'anninta ne? Kai me yasa kake ƙoƙarin zubar mana da mutunci a gurin yara ƙanana?" Nafi wacce ko alamar tashi dama bata yi ba ta ɗago ta kalle shi, ta dai zuciyarta ta ɗan ji ba daɗi. Ashraf ya ɗauke idonsa, Habib ma kasa magana ya yi. Shiru ne ya ɗan biyo baya kafin Ashraf ya ce, "Nafisa." Gaba ɗaya tun daga kan yatsar ƙafarta har zuwa kanta sai da ta ji wani abu ya wuce mata. Ɗagowa ta yi a hankali ta kalle shi. Ashraf kam ko a jikinsa ya ce, "Yau zuwa gobe za ku je da Little da kuma Momi, za ku je siyayyar kayan makarantarki." Kallonsa ta yi cikin mamaki ba ta san sanda ta ce, "Na'am." Ya haɗe fuska sosai ya ce, "Ba ki ji me na ce ba?" Ta ce, "Na ji ka ce makaranta." Ya ce, "Eh, in kun gama siyayya da komai zuwa jibi za ki wuce makarantar kwana da ke Kazaure." Nafi kam idanuwanta ne suka cicciko, wani irin farin ciki ne wanda ita kanta bata san irin shi ba yake ratsa ta. Ashraf ya ce, "Miye hakan?" Hawayenta ta goge wanda suka zubo. Ta girgiza kai ta ce, "Ba komai." Habib cikin damuwa ya ce, "Ba kya so ne?" Kai ta girgiza da sauri ta ce, "A'a, ba haka ba ne." Ashraf ya ɗan ƙura mata ido kamar yana son gano wani abu. Idanuwanta ta yi saurin yin ƙasa da su ta ce, a hankali ta ce, "Yaya, babana fa?" Ji ya ransa ya ɓaci ya ce, "Ban san inda yake ba kuma bana fata in sani. Sannan in har da haka kike tunanin yin karatun, to gwara ma kar ki je. Don ni na tsani mutum mai raunanniyar zuciya." Ya miƙe ya yi ciki. Kallo ta bi shi da shi zuciyarta tana da na sanin tambayar da ta yi. Sai dai duk yadda ta so da daurewa ai dole ne ta yi rashin mahaifinta. A ranta ta maimaita, "Raunanniyar zuciya. Me kenan?" Kamar Habib ya san me ke ranta ya ce, "Kar ki damu da faɗan Ashraf, don shi yawancin maganarsa haka take." Nafi ta bi ɗakinsa da kallo, tana son ta ba shi haƙuri ta kuma tambaye shi ciwonsa. Daurewa ta yi ta kalli Habib ta ce, "Yaya Habib, meye raunanniyar zuciya? Na dai san me zuciya take nufi." Dariya ya ce, "Rauni fa?" Ta ce, "Na sani." Ya sake dariya ya ce, "To sai ki haɗa su guri ɗaya ki gani." Ta ce, "Raunin zuciya." Wannan karon dariya sosai Habib ya yi. "Lallai Nafi in kin je makaranta cikin mutane a hankali za ki fahimta." Ta ce, "To." Sannan ta sake kallon ɗakin Ashraf, sai dai ba yanda za ta yi. Miƙewa ta yi za ta fita Habib ya ce, "Aiki kika yi ne? Na ga kayanki sun ɓaci kamar daga kicin kika fito." "A'a kawai," ta ce ta yi saurin fita. Tana gaba kaɗan sai ga Anisa wacce ta sha kwalliya tana tafe kamar sarauniya. Idanuwansu ne suka haɗu. Gaban Nafi ne ya faɗi, ba wai don tsoro ba, a'a sai don ganin kyan da ta yi. A cikin zuciyarta ta ce, "Dole Yaya Ashraf ya so ki." Tunda ta zo gidan ba ta taɓa ganin Anisa ta ɗau kwalliya irin haka ba. Ba namiji ba ko mace ce ta wuce dole ne ta kalle ta, don ta yi kyau sosai. Anisa wacce ta ƙura wa Nafi ido cikin tsananin takaici ta ƙaraso. Kwalliya ta yi don ta je su shirya da Ashraf, amma me take gani haka? A zuciye ta ƙaraso tare da kallon Nafi cikin tsananin takaici ta ce, "Me kike a nan?" Nafi ta kalle ta, sai dai ta kasa cewa komai. Anisa ta sake ƙuluwa ta ce, "Ke dan gidanku ba magana nake yi miki ba." Nafi ta daure kawai ji ta yi ta samu kanta da cewa, "Yaya Habib ne ya kira ni." Anisa wacce bata gamsu da zancen ba ta ce, "Nafi, kar ki ga jiya na zo da niyyar dukan ki ki ɗauka wai ko kishi nake da ke ko wani abun." Ta ɗan yi dariyar kissa ta ce, "Tausayi kike bani. Kin fi kowa sanin ni da ke ba ɗaya ba ne. Sannan ke da kanki za ki iya warewa ki san wa ya dace da Ashraf ko in ce wa Ashraf yake so. Don haka ina ba ki shawara, in ma da wani shirme ko yarinta a ranki gwara tun wuri ki cire ta, don kin san wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ke ko masu aikin gidan nan sun fi ki daraja." Ta bangaje ta ta yi gaba. Ji ta yi ranta ya yi sanyi da tuno maganar Umma da ta ce, "Ki nuna mata ita ba komai ba ce, ta hakan ne in ma da wani munafurci a ranta zai sa ta shiga hankalinta." Juyowa ta yi ta kalli Nafi tana nan a inda ta bar ta. Ta sake dariya sannan ta yi gaba. Nafi kam sai juya kalaman take a ranta. Ta fi kowa sanin Ashraf ya fi ƙarfinta. Ta kuma sani Ko mata sun ƙare ba abin da zai yi da ita. Sai dai me ya sa take jin zuciyarta ba daɗi? Wata zuciyar take ce ma Nafi, "Kina ganin mai mace kamar Anisa me zai yi da ke, jiki duk a rame, ga ki 'yar ƙauye wacce ake neman biyan bashi da ita." To masu saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba.